Sannun ku jama'a masu sauraro, a yau Midiyar Arewa za ta tattauna kan wannan jarumar mai baiwa sosai kuma mawaƙiya, wato Momee Gombe. Za mu tattauna akan tarihinta, abin da ya sa aurenta ya zo ƙarshe, me ya faru tsakaninta da mijinta, da kuma wasu abubuwan da ba ku sani game da ita ba. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa irin wannan. An haife Momee Gombe a ranar 11 ga watan Yulin shekara ta 1999 a garin Gombe. Ta yi makarantar firamare da sakandare duka a Gombe State. Momee Gombe, kamar yadda aka fi saninta da shi, ta girma da sha'awar yin fim, amma hakan bai zo ya faru ba saboda ta yi aure kafin burinta ya cika. Amma bayan aurenta ya wargaje, ta zo ta ci gaba da harkar fim, inda wanda yake shirya fim mai suna Awal Ma'azu ya taimaka mata ta shiga wannan masana'antar fim ɗin Kannywood. Inda da farko ana uploading ɗin bidiyoyinta a YouTube inda take rawa tana burge mutane da baiwarta. Ba kaɗai YouTube ba, an saka bidiyoyinta wannan guraren shaɗa zumunta daban-daban irin su Facebook, TikTok, Instagram da sauransu. Kafin nan ta zo ta ci sa'a ta haɗu da irin su Adam A. Zango, Hamisu Breaker da sauransu, wanda suka taimaka mata ta ci gaba da bin mafarkinta na zama babbar jaruma a Kannywood. Ba kaɗai yin acting ba, tana da baiwa sosai ta ɓangaren waƙa. Shekara ta 2023 ma ta yi waƙa tare da Ali Nuhu wanda ake kira da Na Yi Mafarki. Tana ɗaya kuma daga cikin manyan jaruman Kannywood da muke da su a Najeriya a yau. Wannan shine kaɗaitaccen tarihinta. Yanzu za mu tattauna a kan rikicin aurenta, abin da ya sa ta bar aurenta.
Fahari ba nake babu irinsa a sashe na.
Momee Gombe ta yi aure a shekarar 2021 inda ta auri wani shahararren mawaƙi mai suna Adam Fasha. Amma auren bai daɗe ba, a cikin kwana 30 auren ya zo ƙarshe. Ba ta faɗa mana me ya faru dai a cikin auren ba, me yasa kuma suka rabu. Amma mutane suna zargin da cewa abin da yasa suka rabu da shi saboda Hamisu Breaker ne, wai tana soyayya da Hamisu Breaker. Amma ita da kanta dai ta zo ta ce a ba haka ba ne abu. Ita kanta kyakkyawa actress ɗin mai suna Momee Gombe ta fito waje fili ta gaya mutane cewa dalilin abin da yasa auren ta ya zo ƙarshe ba wai saboda Hamisu Breaker ba ne, a'a, maybe ba shi yasa ta rabu da mijinta.
Tara da daddare in zan kwanta sai in tuna kan dinga nishaɗi na.
Abubuwan da Momee Gombe ta yi nadamari a rayuwanta ta yi da nahinan yin su. Kamar yadda kuka sani ne da cewa mutane da yawa suna zargin da cewa matan Kannywood suna yin iskanci, amma hakan ba gaskiya ba ne. Da yawansu ba ruwansu da irin wannan harkar iskanci. A shekarun baya an saki wani bidiyo da aka nuna cewa Momee Gombe tana nan kusan tsirara kamar tana yin iskanci ko kuma tana yin sabon bidiyon ya karaɗe shafin yaɗa labarai daban-daban. Mutane da kuma sun tarba bidiyon ana ta kalla, mutane suna ta zargin da cewa ita ce a cikin bidiyon kuma ta yi iskanci. Ba dai mu san gaskiyar ba har yau, kuma ba san da cewa ko ita ce ko ba ita ba ce, amma ita kuma kanta bata fito ta yi magana akan bidiyon ba. Aƙalla dai akwai kusan bidiyoyi uku wanda suka fi yawa akan jaruma wanda ba na arziki ba ne. Mutane kuma da yawa suna zargin da cewa ta yi iskanci a cikin wannan bidiyon. Bayan gudanar da bincike mun gano asalin wanda abubuwan hotunan ne ba bidiyo ba ne. Hotuna ne ba bidiyo ba ne.
San kikin sani, kullum shi nake tuni.
Zargin da ake wa Momee Gombe da cewa tana da yara kuma tana da yarinya mai 'yar shekara 4. Momee Gombe ta fito fili ta ce ita bata taɓa haifar yarinya ba ko wani yaron tunda ta yi aure, tunda aurenta ya ƙare kamar sakin wawa. Yarinyar da aka ganta da ita wai ba yarinyar ta ba ne, ta je yin birthday shooter ne suka haɗu da yarinya sannan suka ɗauki hoto, amma yarinyar da mutane suke zargin da cewa yarinyar ta ce ba ita ta haife ta ba. Yawancin mutane sun sha saboda a cikin auratayyarta ne auren da ta yi a baya ta haifi yarinya ba ta son mutane su sani, amma ta fito fili ta ce ba ta taɓa haifar yara ba, inda ta taɓa haifar yarinya ko yaro da mutane ma sun sani tun ma kafin ta fito fili ta faɗa, amma wannan yarinyar da suka ganta da ita ba yarinyar ta bace. A shekara kuma ta 2023 har a yau yanzu Momee Gombe ba ta da wani yaro ko yarinya na kanta, ita kaɗai tana nan single kuma ba ta ma da miji ko kuma saurayi a yanzu.
Domin ki in faɗa musu sai mana au.
A shekara ta 2023 an kimanta dukiyar Momee Gombe a $30,000, wato aka ji wannan kuɗin zuwa naira kenan ya kusan 20 miliyan naira. Ta yi tafiya zuwa ƙasashe da yawa masu tsada sosai, irin ƙasashe irin su Saudi Arabia, Egypt da sauransu.
Momee Gombe tana da kuɗi sosai, amma bata kai manyan jaruman Kannywood irin su Hadiza Gabon ba, Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau. Ko da take tana yi kama tana da kuɗi sosai, amma bata kai su kuɗi sosai ba. Amma dai tana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin ƙasar nan. Ɓangaren karatu kuma mun binciko mun gano da cewa bata je university ba ko kuma polytechnic. Muna ganin iyakata zurfin karatunta shine primary da secondary. Mun binciko ɓangaren hanyoyin da take samun kuɗi, mun gano da cewa hanyar kawai da take samun kuɗi shine ta ɓangaren fina-finan da take. Kuma a duk fim, a bisa ga bincikenmu, mun gano da cewa tana samun sama da $1,000. Haka kuma duka fim ɗin da ta yi sun kusan fina-finai 30 daga bincikenmu ta ɓangaren Wikipedia. Sun haka calculating ɗin wannan fina-finan ƙwaya 30 ɗin nan, za mu samu kusan $30,000 kenan. Amma ko da ke dai ta ɓangaren acting ko take samun kuɗi, za mu cewa tana samun wasu kuɗaɗen ta ɓangaren advertisement da take samu ta ɓangaren page ta Twitter, Instagram da sauransu. Kimanin dukiyar ta kenan a 2023. Bisa ga Kannywood, ga fina-finan da ta yi a cikin shekarunta na yin fina-finai a cikin Kannywood movie industry. Ta yi Zainab Babu, Sarki Goma Zamani Goma, Gidan Kashe Ahu, Kishin Mata, Asalin Ƙawun, kuma tana yin fim ɗin da ake kira da Alaƙa a 2023 ɗin nan. Ga hauren sunayen fina-finan da ta yi nan, za mu jero muka su a cikin wannan bidiyon. Ku post ɗin bidiyon ku karanta su abin ya cika muku sauri da yawa.
Ni na rufe ƙofa, kai ɗaya ne wanda nake ƙauna.
Mun san da yawan ku kuna son ganin lambar wayarta, za mu gaya muku yadda za ku samu lambar wayarta. In kuka shiga Twitter ko kuma Instagram da Facebook, za ku iya zuwa ku searching sunanta a Instagram, a Twitter da kuma Facebook. Ta nan za ku iya samun lambobinta. Abin da ya sa ku ba za mu iya ba ku lambar ta a bidiyon nan ba, saboda hakan ba daidai ba ne. Bata ba mu izinin ba ku lambar ba, kuma muka yi haka mutane da yawa za su rinƙa damunta da kira. So saboda hakan kuna son ku yi magana da ita, za ku iya visit ɗin pages ɗinta na social media, da nan za ku iya saduwa da ita. Mun gode. To jama'a masu sauraro, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Me kuka fi so game da Momee Gombe? Ku gaya mana akwatin comment, ko kuma me kuke tunani akan bidiyoyin iskancin da aka ce ta saki a baya? Ganin ku ita ne ko kuma ba ita ba ne? Ku gaya mana cikin akwatin comment. Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mana nan gaba za mu saka muku bidiyo irin wannan kafin satin ne ya ƙare. Ran Friday kuma za mu sake saka muku wani bidiyon.